Mana sunanka da matsayinka.
Sunana Mahmud Hassan, sakatare na Katagum Local Government, ɗan wani ƙungiya ta mai albarka, Katagum Fruit Sellers Association, Katagum Bauchi State Local Government.
Me za ka ce game da wannan kasuwar taku?
Alal hakika wannan kasuwa ta mu kullum muna cikin farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman ma yanayin masu siya wanda mu muke kawo a siya a siyar. Hakika kullum muna cikin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ko wanda suke waje, me za ka ce musu game da irin hada-hadan da kuke a nan guraren?
Eh, alal hakika kamar wanda suke gefen gari ko state ne ko abunan da sauransu, muna miƙa godiya su gun su, musamman ma shugabanni wanda muke samun haɗin kai tsakaninmu da su. Idan wani abu ne ya shafi layin cinikayya ko kuma abin da ya shafi kayan na kayan marmari na ƙungiya, mukan ba da shawara tsakaninmu ta yanayin lafiyar 'yan al'umma, abin da ya shafi sociality namu, mukan yi communication da yake matsalolin mu yake tsakaninmu, mukan magance matsalolin tsakaninmu.
To yanzu a wannan kasuwa mu baƙi ne, wani abu ne ke muku ƙaiƙayi kuke so ku furta ga a tallafa muku a wannan harkar?
Na farko dai abin da yake mana ƙaiƙayi a layin kasuwar mu, muna buƙatar tallafi, musamman ma hanya, saboda ita kasuwa ba ta gudana sai da mashiga. Yanzu lokacin damana ne, idan lokacin damana nan aka zo, a kashi 10 masu siyan, kashi 7 ba sa shigowa saboda ambaliyar ruwa, ba sa samu suna shigowa. Sai dai su tare ko a bakin hanya, wala wala ko sun samu ko kuma ba samu ba, saboda rashin samun hanyar shigowa. Na biyu, muna da matsala kamar yadda dukkan birane, in ka samu irin wannan ƙungiya tamu, akan gwamnati kan shiga cikin al'amarinsu, takan ɗan ba su tallafin jari ga marasa jari. Na biyu kuma za a samu akwai ƙungiya wanda gwamnati ke gina musu rumfa ta yadda ake sauke kaya, saboda mu kayanmu baya juran rana. In ka sauke shi lokaci ɗaya zai samu matsala in babu rumfuna kenan. Musamman ma yanzu ayaba, in ka sauke ayaba kwana ɗaya, wuni ɗaya ta yi baƙi, abarba, gwanda da irin makamantansu haka. Shi ne muke miƙa kokenmu ga gwamnati, tunda ya wannan gwamnati mai albarka ta taimaka mana da wannan layin, shine babban matsalar mu a yanzu.
Memba na kasuwar garin Katagum da wajen da zai sauke kaya. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da muka samu wannan tallafi.
Kun taɓa kai koken ku na buƙatar kai a zo a yi gyara muku rumfunan ku? Ko ku kuke ƙoƙari? Allah ya sa su ji koken naku kuma su kawo ɗauki.
Ta, ko ba mu sani ba dai. Eh, shugaban iyaye ba yau.
Ta'ala da ya kawo ku. Ci gaban da muka samu a sabuwar kasuwar nan, hakika har da iyaka, domin ba abin da ba shi da iyaka ban da ikon Allah. Yawa, da ma muka gode wa Allah ya kawo mu nan gurin nan. Kai ko shi ciyaman na wannan lokacin mun ce mana, na ce masa inda za ka mai da mu yanzu tsohuwar kasuwa sai ka hada da soja, saboda mun ji daɗin nan gurin. Kuma a nan gurin ana loda kankana daga nan cikin Katagum Local Government Azare, ana kaiwa Jos, ana kaiwa Enugu, ana kaiwa Lagos. Da duk ba a taɓa kaiwa kayan nan ba sai da muka dawo gurin nan. A an samu ci gaba. Kuma batun da muke so na ci gaba yanzu, inda a ce yau za a zo a yi mana, mun hu batun hanyar nan a kayan wannan. Da za mu samu yau a zo a fara aiki, to a fara aikin hanyar nan ya fi mana. Domin kamar yadda shi sakatare faɗa, mutum 10 za su yi kana idan da ruwa uku ne masu shigowa. Uku ma lokacin muna rasa su. Ka ku ashe hanya ce ko? Domin abin da Allah ya gina ba abubuwa guda biyu, ruwa, hanya. Idan garin ku akwai ruwa, ko kan dutse ne za a je, za a iya bi ta kan dutsen a je. To sai in kuka samu ruwa sai hanya. To yanzu mun samu ruwa, mun samu masallaci, mun samu gurin zama, mun samu komai. Wannan hanya dai muna kai kokenmu, wanda har sarkin Katagum ya yi mana albishi cewa an samu hanya nan, amma dai Allah bai nufa yanzu ba. Gwamna abu ne ƙaura Shi ma ya yi mana albishi cewa an samu, amma dai har yanzu ba mu hudda tsammani ba. Muna nan a cikin roƙon Allah, Allah ya kawo mana ci gaba a mana wannan hanya ɗin nan. Wanda hanyar nan an zo an auna ta, muna da wanda aka auna bai wuce kilomita 2 ko kilomita 4 ba hanyar abin da za a yi. To kaga wani abun godiya aka ce an yi mana hanyar nan, ta fita daga nan, ta fita nan, ta fita har abinan gareji. Wannan hanya tana ɗaya daga cikin duk iya damuwar mu da za a yi mana ita, kuma har yanzu ba mu fidda tsammani ba, insha Allah rabbi. Kamar ce wannan gwamnati ta fita, a ce Allah sa wannan gwamna Kaura ya yi mana sanadin hanyar nan, domin tana ce mana tuwo a ƙwarya. In so aka mana hanyar kuma zuwa mana rumfar, ai ba za mu daina neman abu a gurin Allah ba.
Sunanka baba a ƙarshe?
Sunana Alhassan Abdullahi, ni ne alƙalin ƙungiya.
Sunanka?
Muna maraba da baki kamar yadda kuka zo lafiya, Allah maishe ku lafiya. Ina daga cikin dattawan ƙungiya ta Fruit Seller Association ta nan Katagum Local Government, ƙarƙashin Musa Azare, chairman na local government. Kuma muna miƙa godiyarmu ga gwamna Bala Abdulkadir Muhammad muna Kauran Bauchi, saboda irin ƙoƙari da yake yi na tunawa da ƙungiyoyi da sauran talakawansa ɓangare-ɓangare, har ma da mu 'yan kasuwa. To alhamdulillahi, kaman ita kasuwar nan tamu da ƙoƙari da muke yi na jama'a da suke zuwa ƙarƙashinmu, waɗanda suke zuwa sayan kaya kala-kala a wajen mu, irin abubuwan da muke sayarwa, kamar yadda kuma mu muke fita waje a yi fataucinsa a kawo shi nan har ya zama depo yadda za a ɗauke shi daga nan zuwa wasu wurare daban-daban daga ƙasashen kudu, inda za su iya zuwa daga nan su saya, za mu iya ɗaukar mu kawo musu. To alhamdulillah, muna godiya. Kuma matsaloli na rayuwa yanzu da aka shigo na tsadar rayuwa wanda yake ƙaddabar kowa, abun noman wannan kayayyaki duk da muke sayar kaya ne wanda ya shafi ake noma shi. To amma ana manoman kansu ana samun matsalar taki, matsalar mai. To wannan yakan kawo abun yayi tsada har ya jawo cinikin he ya ɗan yi low sakamakon tsadar ta yi yawa. To irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda suke ta inda ake samun wani matsaloli na game da wannan hidimomi. To amma alhamdulillah, muna ko miƙa kokenmu ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Bauchi da ta dube mu da idon rahama, mu samu abubuwa irin waɗannan kamar yadda aka bubbuɗe noma a ƙasa a wajen, tunda muna da ƙasa. Duk irin wannan kayan ba abin da ban ma noma a karkarar mu. To kaga in muka samu gudunmuwar waɗannan abubuwan, to insha Allah komai namu zai daɗa inganta. Kuma ba zai inganta ba dole dama sai da haɗin gwiwa da gwamnati. Mu kuma ƙungiya ce wanda take biyayya a gwamnati 100% da kowane lokaci. Mukan kuma ba ta shawarwari, takan kuma zo ta ba mu shawarwari a kai duk abin da ya dace.
Gode. Sunanka baba?
Sunana Muhammadu Abdullahi, tsohon ciyaman na wannan ƙungiya ta Fruit Seller Association.
Sunana Alhaji Adamu Kawo, shugaban Tatiana Market.
Baba, me da me ake hada-hada a wannan kasuwa?
A wannan kasuwa akwai masu sai da abin da ya shafi kayan tireda, akwai masu kayan miya, akwai masu hatsi, akwai masu kifi, akwai masu babura, akwai masu sai da waya, akwai ɗan koli, akwai ɗan bulawus. Adadin da 'yan kasuwar da suke ci, Allah ne san irin iya san waɗanda suke a
To ya za a ɗan ba mu tarihin kafuwar kasuwa?
Wannan kasuwa, muna godiya da mai girma gwamnan jihar Bauchi da mai martaba Sarkin Katagum, shi ne hassasa wannan kasuwa ya tashi ya tsaya a ƙarƙashin shugabancinsa da kuma ƙaramar hukumar Katagum. Allah ya tabbatar mana da wannan kasuwa har Allah ya kai mu ga wannan matsayi wanda talakawa suke amfanuwa da abin da yake.
To ya ake gudanar da harkokin kasuwanci da hada-hada?
Da hada-hada sai dai mu godiya wa Ubangiji, inda mun samu kanmu a wani lokaci na tsadar rayuwa. Daga mu har talakawan dukanmu, kowa yana fatan Allah ya kawo mana sauƙi ga wannan rayuwa da muke ciki.
Baba, girma duba da girman wannan kasuwa, ka ce akwai shashi-shashi, sai ake gudanar da ake sauƙaƙa mulkin gudanar da wannan kasuwa?
Yawwa, alhamdulillah, yadda muke gudanarwa, duk abin da ya taso mana, kowane ɓangare in abu ya faru a fannin ɗan waya, Suna da shugaba. In ya faru a fannin ɗan bulawus, suna da shugaba. In ya faru a fannin masu sai da roba, suna da shugaba. In ya faru a masu sai da hatsi, suna da shugaba. Ɗan gwari suna da shugaba. Dukkan abin da ya taso, ta ƙarƙashin shugabanci muke ɗaukar mataki a kai.
Baba, wannan kasuwa ta kuke dakule irin rashin da'a irin ga wasu matasan da suke shiga cikin kasuwanni suke yi?
Dukkan ƙungiyar da ka ganta tana da shugabanci, tana da dukkan, tana da alƙali. Dukkan abin da ya kai na ladabtarwa don a zauna lafiya da ci gaba, muna ɗaukar matakin da ya dace.
Yanzu musamman kamar wannan harka da ake ta ɓangaren mashina, ta kuke kawar da ba fasa gurbi a cikin irin wannan sana'o'i?
Mu babu alwashi, amma alhamdulillah mu kasuwar sai da babura ta garin Katagum mun tashi da mun da da'ar mu da bin doka da da'a. Ba wanda zai ajiye babur a kasuwa ba tare da mun tabbatar da takardunsa da kuma gundun ba.
To baba, wannan kasuwa taku, a matsayinka na shugaba, na irin ci gaba ka kawo wannan kasuwa?
Wannan ci gaba ba za mu iya iyakacinsa ba, domin abin da ya faru a yanzu ba zan iya faɗan yawan adadin mutanen da Allah ya hukunta suke cin abinci a wannan kasuwa. In na ce mun kai 500 ma, ba mamaki mu haura. Birni da ƙauye wanda Allah ya hukunta za su ci abinci a ƙarƙashin kasuwa. Allah ne sa adadin su.
To wannan kasuwa na irin matsaloli ne da yake damun ta kuke so gwamnati ta shiga ta duba muku?
Matsalar da take damu a wannan kasuwa shine hanya. Yayin da aka samu ruwan sama ya ƙarfi, mashigogin duk ta da za ka yi ko kasuwa ruwa ne yake damun mu kuma cikin kasuwa. Muna fatan gwamnati, gwamnan mu mai adalci, mai ƙoƙari akan ayyukansa, muna fatan Allah ya ba shi iko da zai mana kwantar da za ta yi wannan kasuwa.
To, saƙonka na ƙarshe, baba.
Sakona na ƙarshe, ina fatan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Bauchi da ƙaramar hukumar Katagum, ina fatan za su duba halin da talakawan Najeriya suke ciki, su kawo mana tallafi a ɗan kasuwa da sauran jama'a.